Wasu abubuwa guda bakwai in ka yi su, Allah zai ɗaukaka darajarka, zai ɗaukaka ka, kai girma, kai nisa, ka kai sai inda Allah ya tsaye da kai. Shi ɗan adam an sa shi a tsakiya, samansa mala'ika, ƙasansa dabbobi. Zai iya yin sama ya tadda mala'iku, zai iya yin ƙasa ya dawo dabba. So da shi mala'ika, su mala'iku uƙulun ne bila shahawa, su kuma dabbobi shahawatin ne bila uƙul. Shi kuma ɗan adam inda hu shahawa wa inda hu aqal. To idan ya biye ma sha'awarsa, sai ta dawo da shi dabba. Idan ya biye wa hankalinsa, sai mai da shi cikin mala'iku. To wannan abun da aka shimfiɗa a musulunci, wanda suke ba mutum daraja, su ba mutum girma, su ba mutum kima, su ne za mu tattauna guda bakwai. Wanda yake yin su ko yake da su, sai ya gode ma Allah ya ƙara. Wanda yake yin wasu daga cikinsu, baya yin wasu, ko bai damu da wasu ba, ko bai kula da wasu ba, sai ya ƙoƙari ya ƙara waɗannan abubuwan domin ya ƙara daraja a gurin Allah. Abu na ɗaya shine imani. Kakka yi wasa da imaninka. Mai Akhdari ya ce, awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Farkon abin da aka ɗora ma al-mukallaf, al-mukallafu, akwai mukallifu, akwai at-taklif, akwai al-mukallafu bihi. Al-mukallif shine Allah mai ɗora wa mutane doka. Wal mukallaf al-aqilul balig, mai hankali balagagge, shi ake kira mukallaf. To farko abin da yake wajibi a kanka musulmi, ka inganta imaninka, domin Allah ya ce, yarfa'illahu allazina amanu minkum, yarfa'illahu allazina amanu minkum, sai ce wallazina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga martabar masu imani a cikinku, ya kai su matsayin da babu wanda ya kai wannan matsayin. Darajat a gurin Allah kamar matattakala ce ta hawa sama, darakat kamar matattakala ce ta sakowa ƙasa. Sai Allah ya ce zai ɗaga darajar ku. Sai Annabi alaihi salatu ya ce tsakanin daraja da daraja kamar tsakanin sama ne da ƙasa. To ɗaya kenan, daga nan za a ta tafiya. Sannan ya ce wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kuna nan a sama, darajar ku tana nan a sama in kuna da imani. Shi yasa da mala'ika Jibril ya zo yawa Annabi alaihi salatu wassalama tambayoyi, yake tambaye shi ma huwal iman? Sai Annabi ya gaya masa tushen imani guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Abinda ake kira imani, ka yadda, ka gamsu, ka yadda, ka ƙudire da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai Allah, shi ya kowa, shi ya komai, shi ya mallaki kowa, shi ya mallaki komai, komai da kowa nasa ne, kuma shi kaɗai ya cancanci abota masa, a kira shi da sunayensa, a siffanta shi da siffofinsa wanda ya kira kansa ya siffanta kansa da su Alƙur'ani ko a ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A imani da mala'ikunsa, a imani da littattafansa, da imani da manzanninsa, a imani da ranar ƙarshe, duniyan nan kam za ta ƙare. A imani da wannan, za a tsaya a gaban Allah gaba ɗaya. A imani da wannan, kowa zai mutu, kowa zai shiga kabari, kowa zai amsa tambaya, kowa zai tashi, kowa zai tattaru, kowa za a yi masa awo, kowa zai hau sikeli, sannan fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Na imani da kaddara wacce take zuwa da abu mai daɗi, har muna murna muna jin daɗi, kuma har muna godiya. Ta zo mana da abu mara daɗi, mu yi haƙuri, mu samu lada a wajen godiya, mu samu lada a wajen haƙuri.
Yace ajaban, ta'ajjabu ajaban ko ajibtu ajaban, ajaban li amril mumin. Annabi sallallahu ya ce abin mumini yana da ban mamaki. Inna amrahu lahu kulluhu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan lah.